Wanda yake da tasiri ga rayuwar mu ta yau da kullum, wanda kuma muke buƙatar a kullum mu ji shi a zukatanmu. Wannan maudu'i yana shafuwar kowa da kowa, saboda babu wanda ya wofinta daga samun damuwa a rayuwarsa. Inda za ka tambaye kowannenmu a nan yana da wata damuwa ko babu, da za ka samu yana da damuwa. In aka ce wanda baya da damuwa kowace iri a duniya ya ɗaga hannunsa, ba wanda zai ɗaga hannunsa. To wannan maudu'i yana magana ne akan yarda da Allah. Yarda da Allah Maɗaukakin sarki. Muryan za a ƙara, ta yi ƙasa da yawa. Ya ku bayin Allah, yarda iri uku ce. Na farko, ka yarda da Allah a matsayinsa na Ubangijin bayi, wanda kowa yake ƙarƙashin ikonsa. Ka yarda cewa Allah shi yake da iko a kanka, kuma duk abin da ya hukunta maka babu wanda ya isa ya canza shi. Idan ka yi haka, sai ka wayi gari baka jin damuwa ga duk abin da Allah Maɗaukakin sarki hukunta maka. Wannan shine ma'anar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Zaqa ta'mal iman man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula." Duk wanda ya yadda da Allah shine ubangijinsa, musulunci shine addininsa, Annabi Muhammad shine manzonsa, to ya ɗanɗani daɗin imani. To wannan yarda da Allah ita ke sa yarda ta biyu, shine ka yardan ma Allah. Na farko ka yarda da Allah, na biyu ka yardan ma Allah. Me ma'anar ka yardan ma Allah? Duk abin da ya hukunta a shari'a ka karɓa, baka da jayayya. Kamar yadda Allah ya ce: "Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima." Ka yardan ma Allah duk dokar da yayi cewa ita daidai. Sannan ka yardan ma Allah duk abin da ya hukunta ga rayuwarka shine zaɓinsa kuma ka yarda. Ƙaddara mai daɗi da marar daɗi duka daga wurin Allah suke. Idan ka ga rashin ruwa, daga Allah ne, in kuma an samu ruwa, daga Allah ne, in an samu lafiya, daga Allah ne, in an samu cuta kuma daga Allah ne. Idan abu mai daɗi ya zo, a gode ma Allah, idan marar daɗi ya zo, a yarda da abin da Allah ya zo da shi. Wannan shine ma'anar hadisin Jibril alaihi salam da yake cewa: "Tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wa'lam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Rufi'at al aqlam wa jaffat as suhuf." Abin da kaga ya same ka ba wanda ba zai same ka ba ne. Abin da bai same ka ba, ba wanda zai samun ka ba ne. An gama rubuta kaddara, an ɗage alƙalami kansa ba ya bushe, ba abu da za a canza. So abin da yake faruwa wanda Allah ya riga ya kaddara ne. Shine Allah ta'ala ke cewa: "Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah, wa man yu'min billahi yahdi qalbah, wallahu bi kulli shay'in alim." Idan musulmi ya san wannan, me zai kai shi ga neman biyan buƙata wurin wani Allah? Tunda babu wanda yake iya canza abin da Allah ya tsara. Wanda ya je wurin boka misali, yana son ne boka ya sa abin da Allah bai so ya faru bai faru? Ko yana so boka ya hana abin da Allah ya tsara zai faru ya faru? Ba wanda zai iya yiwuwa. Yarda ta uku ita ce ka samu yarda Allah. Muka ce yarda ta farko ka yarda da Allah, ta biyu ka yardan ma Allah, ta uku ka samu yarda Allah ta hanyar aikata abin da Allah yake so da barin abin da Allah tabaraka wa ta'ala baya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah yardarsa. Allahumma inni as'aluka ridaka wal janna. Allah, ina roƙon yardarka, ina roƙon aljanna. A aljannan ma yarda Allah ita ce a'ala. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, abin da ya fi burge su shine Allah ya ce ya yarda da su, ba zai yi fushi da su ba, ba zai kuma azabta su ba. Wanda yake da haƙuri, za ka iske ya hana kansa yin fushi, ko da yana cikin jin zafi da tsananin damuwa. Mai haƙuri shine wanda zai haɗe damuwa, ba zai yi fushi da Allah ba, kuma ba zai furta wata mummunar kalma ba, Kuma ba zai ɗauki wani mummunan mataki ba. To gaba da shi shine wanda shi ya yarda da ƙaddarar ta Allah. Wannan shi ya yarda da ita, bai ma fatar ta gushe. Abinda Allah ya hukunta masa ba wai yayi haƙuri da shi ba, a'a, ya yarda da abin da Allah ya hukunta masa kuma yana buƙatar sa tunda haka Allah yake so sa. To kun ga akwai bambanci tsakanin waɗannan matakan guda biyu. Domin idan Allah ya saukar da musiba ga bawa, to haƙuri da ita gare shi wajibi ne. Amma yarda da ita to wani mataki ne na gaba wanda Allah ya yabi masu yinsa amma bai yi umarni da shi ba. Wani mataki na gaba da wannan shine yin farin ciki da ƙaddarar. Akwai wanda in ƙaddara ta sauka zai yi haƙuri, wani kuma ya yarda da ita, wani farin ciki yake da ita. Saboda me? Saboda ita ce zaɓin Allah a gare shi. Allah ya yi umarni da haƙuri, amma bai yi umarni da cewa sai mun ji daɗin abin da ya ci mana wanda ba daidai ba, saboda ba kowa ke iya kai wannan matakin ba. Amma an samu magabata da sun cimma wannan. Abu Usman al-Hiri rahimahullah yana ce yau shekara ta 40 ban taɓa shiga wani yanayi na ji ina buƙata Allah ya canza mini shi ba. Duk yanayin da ya shiga zai ɗauka haka Allah ke so, to na karɓa, na yarda, na amince, ina farin ciki, ina murna da shi. To idan kana so Allah ya yarda da kai, kai ka fara yarda da Allah tukuna. Rabi'atul Adawiyya ta ji al-Imam Sauri yana cewa ya Allah ka yarda da mu. Sai ta ce masa, ku kun yarda da Allah? Ya ce ya za mu gane mu yarda da Allah? Ta ce za ka gane in ka yarda da Allah idan ya zamo abin murna da na damuwa duk ɗaya suke a gurinka, tunda duk daga wurin Allah suke. Mutum nawa ne ke kai ga wannan matsayi? Wani magabaci yana cewa ibada abu uku ce. Kada ka mayar da komai cikin dokokin Allah, duk dokar Allah ka karɓe ta hannu biyu. Kada ka roƙi kowa buƙatarka, duk buƙatarka ka mayar da ita ga Allah. Sannan kada ka ɓoye komai cikin abin da Allah ya baka. Ma'ana duk abin da Allah ya baka ka fitar da shi domin amfanin mutane. Akwai bambancin yarda da ƙaddara da yarda da abin da aka ƙaddara. Wannan shi ma yana da muhimmanci mu gane shi. Duk abin da Allah ya ƙaddara to shi ne zaɓinsa, kuma shi ne alheri ga makomar bawa. Don haka yarda da ƙaddara wajibi ne, amma yarda da abin da aka ƙaddara mustahabbi ne. Yana cikin matakan ihsani wanda aka faɗa hadisin Jibril alaihi salatu wassalam, bayan an kawo matsayin musulunci, aka kawo matsayin imani, sannan aka kawo matsayin ihsani. Shi kansa abin da aka kaddara ma bawa iri-iri ne. Mutumin da aka kaddara masa da'ar Allah, Allah ya baka iko ka biya kuɗi ka tafi aikin umra, Allah ya kaddara maka alheri, ka yi farin ciki da alherin, ka yarda da alherin, sannan kuma kana murna da shi saboda aikin lada ne. To wanda aka kaddara masa yin sata fa, kaga wannan labudda ya yarda da wannan kaddara ta faru, amma zai farin ciki da ita? A'a, zai yi da na sani, zai ji haushin kansa, zai kyamaci wanda kaddarar, saboda da wannan ne zai ƙoƙari ya samu kansa mafita daga abin da yake faruwa. Kaddarori al'amuran rayuwa su ma ana so a matakin farko mutum ya haƙuri, a mataki na biyu mutum ya yarda da abin da aka hukunta, a mataki na uku ya gode ma Allah bisa ga abin da aka kaddara masa, yana mai farin ciki har a zuciyarsa da wannan zaɓin Allah. Bazawara ce take neman miji shekaru aru-aru, har tsufa ya kusa kama ta, amma bata samu ba. To haka Allah ya zaɓa mata. Namiji ma yana soyayya da mace, yana buƙatar aurenta, amma kuma sai aka kasa shi. Ɗan siyasa ya shiga takara sai aka kada shi. Wani ya yi rashin lafiya, ya yi jinya shekaru aru-aru, ya yi neman lafiya, ya sha magani, ya yi addu'a, asibiti ta cikin gida da ta waje, bai samu lafiya ba. Haka Allah ya zaɓa masa. Ɗan kwangila, kuɗi sun ɓace, sun ƙi fitowa tun wasu gwamnatoci can baya, har arziki ya karye, to haka Allah ya tsara maka.
Haka mai neman haifuwa bai samu ba, ɗalibin da ya faɗi jarrabawa ko ya gama bai samu aiki ba. To duk dai ƙarshe abin da ake so a matakin farko ka yi haƙuri, a mataki na biyu ka yarda cewa haka Allah ya ƙaddara, a mataki na ƙarshe na muminai muƙarrabai shine ka gamsu, ka ji daɗin cewa haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara maka. Wannan kuma ba kowa yake iya kaiwa gare shi ba, sai dai abin da ake so mumini kullum ya ta faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ku bayan Allah, babu abin da ya kai ga mumini irin samun yarda Allah. Sahabbai sun cimma wannan matsayi domin Allah ya gurufin ɗinsu kashi-kashi. Ya ce wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan, sai ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Sun yarda da Allah kuma Allah ya yarda da su. Mu ma muna iya cimma wannan matsayin saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu hanya. Yace la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Sai ce ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Don haka duk lokacin da ya zan ka sanya son Allah a zuciyarka, ka sanya son dokokin Allah a zuciyarka, ka fifita Allah bisa kowa da kowa, to za ka samu yarda Allah kuma Allah zai yarda da kai. Ya ku bayan Allah, idan rayuwa ta zo mutuwa, ba abin da take buƙata irin ta samu yarda Allah. To kuma mumine suna samu wannan matsayin. Ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yalla ka azurta mu da wannan. Ya ku bayan Allah, kada mu ɗauka cewa Allah ya yarda da kai shine baka duniya. Duniya ba ta da matsayi a gurin Allah. Shi yasa ya ba Ƙaruna, ya ba Fir'auna, ya ba kafirai waɗanda suka butulce masa. Amma manzansa ya zauna a cikin yanayi, ya yi wuni da yunwa, wata rana ya kwana da ita sai ya ɗaure cikinsa, ya kwanta cikin firgici, wata rana sai ya sa a yi gadinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi rayuwa ta fankama da ni'ima da jin daɗi ba, wanda ya nuna duniya ba wani abu ce a gurin Allah, da abin ƙwarai ce, da ita ce da Allah, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa annabinsa domin shi ne fiye halitta a gurinsa. Ya za mu yi mu samu yarda Allah? Ya za mu yi mu kai ga mataki samu yarda Allah? Abu na farko shine sanin Allah. Duk lokacin da iliminka game da Ubangiji ya haɓaka, za ka ƙara samu yarda da shi. Daga cikin hanyoyin da ake samun ilimin sanin Allah akwai yawan karatun Ƙur'ani da nazarin ma'anoninsa da duba sunayen Allah da suka zo a cikinsa na girma da bajinta, alghaniyu, arrazzaku, zulquwati, almatinu, al'azizu, aljabbaru, almutakabbir, zuljalali wal ikram. Sanin waɗannan sifofi na ƙasaita da isa da iko na Allah suna sa mu san Allah kuma mu ƙara yarda da shi. Sannan a kullum mutum ya tuna cewa kai mallaka Allah ne. Aka ce wai da kai da kaya duk na wuya ne, kai ɗin mallakin Allah ne, kai bawansa ne, abin da ya ga dama yake so shi yake yi a gare ka. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake ce ma al'ummarsa, ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Me yasa ba ku neman natsuwa daga Allah alhalin Allah ya halicce ku mataki mataki?
To sannan mu san cewa isar Allah da ikonsa ya kai ba a iya kai ƙararsa. In ya yi hukunci ba a ɗaukakawa. Ko ka yarda ko baka yarda ba, abin da ya so shi zai faru. La mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Idan Allah ya hukunci ba mai tayarwa. Wannan ma yana taimaka maka ka yarda da kaddara Allah. Sannan kuma ka san cewa zaɓin Allah ya fi naka. Ma'ana, abin da Allah ya zaɓa maka ya fi wanda ka zaɓa ma kanka. Saboda haka idan ni'ima ita ce rayuwarka wadda Allah ya zaɓa maka, to ita ce alheri gare ka. Idan ba ita ba ce, to kuma abin da Allah ya zaɓa ya fi zaɓinka. Da yawa Allah yakan ba mutum alheri, ina nufin arziki, kuɗi, saboda in ya talauta zai kafirta. Da yawa Allah yakan talauta mutum saboda in ya bashi arziki zai yi ɗagawa ya shiga wuta. Da yawa Allah yakan ba mutum lafiya saboda baya da ƙarfin juriyar ciwo, ciwo zai kai shi ga kafirci. Da yawa Allah yakan sauka ma mutum musiba saboda da ita ne zai koma ga Allah. Kaga ashe zaɓin Allah yana gaba da zaɓinka. To sannan daga cikin abin da ke sa mutum yarda da Allah, sanin cewa sunnar Allah ce ya jarabci mumini. Zaga Annabi Adamu ya sha wuya, Annabi Nuhu kam kaɗan ya rage ma a kashe shi, Annabi Ibrahim a cikin wuta aka jefa shi, Annabi Ismail sai da aka kwantar da shi za a yanka shi, Annabi Yusuf shekaru ya yi a gidan maza ba bisa laifin komai ba, Annabi Zakariya datse kansa aka yi, Annabi Yahaya yanka shi aka yi yadda ake yanka rago. So babu wata wahala da zaka ce wai annabawa manyan masoyan Allah ba su shiga cikinta ba. Ka dubi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wace irin wahala ce ta duniya bai shiga cikinta ba. To wahalhalun duniya su ne jagororin ni'imomin alkiyama. Akwai mutumin da Allah ya so shi da matsayi a lahira, wanda yana kusa da annabawa, yana kusa da manzanni, yana kusa da ulul azmi, amma fa bai da himmar da zai ibada da za ta kai shi can. Sai Allah ya sauka masa jarrabawa, wadda da wannan jarrabawa zai samu ɗaukaka dalilin haƙurinsa ya kai wannan matsayi da Ubangiji ya yarda masa. Sannan duk ni'imar da ka ji a duniya, idan ka gamu da azabar lahira za ka manta ta. Kamar yadda duk wahalar da kai a duniya, ana buɗe ƙofar aljanna ka shaƙi ƙamshinta, in an tambaye ka za ka ce ni ban taɓa wahala ba, saboda girman ni'imar. To akwai abubuwa da za mu iya raina su na alheri, amma suna jawo mana yarda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana yarda da mumini ya ci abinci ya ƙoshi ya ce alhamdulillah, ko ya sha ruwa ya ƙoshi ya ce alhamdulillah. In takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum wala yarda li ibadi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Saboda babu kamar godiya Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alhamdulillah tamla'ul mizan. Godiyar Allah tana cika sikeli. Gaggawa da gogoriyo da shiga competition na samun lada yana cikin abin da yake saka samu yarda Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Lokacin da sahabbai suka yi gogoriyo don su yi banzo Allah mubaya'a a Hudaybiya, Allah tabaraka ta'ala ya ce dukkan su ya yarda da su. Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa idan kaddara marar daɗi ta sauka akan mumini, abubuwa shidda ake buƙatar ya tuna. Na farko, tauhidi da sanin ƙaddara. Na biyu, adalcin Ubangiji, cewa Allah ba duk abin da ya faru ba zalunta ka ne Allah yake yi ba. Na uku, rahamar Ubangiji. Abin da duk ya sauka maka yana da fiye da shi, don haka wannan da ya sauka rahama ce a gare ka. Abu na huɗu, sanin hikimar Ubangiji, ce Allah baya abu haka kawai, duk abin da yana da manufa. Na biyar, Allah ya cancanci godiya a kowane yanayi. Na shidda, kai bawa ne wanda Allah yake da iko ya sarrafa ka ya juya ka yadda yake so. To abu na ƙarshe daga cikin abubuwan da za su samu yarda Allah shine zama da malamai masu faɗakar da mu a kullum, gurfanawa a gaban su don ɗaukar karatu, Zuwa a masallaci a wurinsu domin jin wa'azoji da hudubobi, wanda yana cikin abin da ke sa ka so Allah zuciyarka kuma ka yarda da Allah. Ya ku yan musulmi, akwai abubuwan da suke kisantaka da yarda da Allah. Mana idan mutum bai yarda da Allah ba, akwai abubuwan da zai yi waɗanda ke nuna maka shi fa bai yarda da Allah ba. Na farko, mutum ya fushi, ko da ya kulle fushin a zuciyarsa, idan abu ya same shi yana jin ciwo, ko ya furta da harshensa yana raki, ko ya ɗauki wani mataki aikace kan masu barin fuska, da wanda ba zai ɗauki matakin kashe kansa, wanda wannan duka yana nuna rashin yarda da Allah da rashin imani da shi. Ko kuma mutum ya gitta ma shari'a, ya ce don me Allah ya yi kaza, don me Allah ya hukunci kaza, kaga wannan ya nuna bai yarda da hukuncin Allah ba. Ko kuma mutum ya nuna nama Allah zato, yana ganin shi Allah bai son shi, saboda akwai tsararrakin shi da Allah ya ɗaukaka su sama da shi, amma sai ya manta akwai wasu kuma tsararrakinsa da Allah ya ƙasa da su, domin Allah bai aje mutane bai ɗaya ba cikin hikimarsa. Ko kuma mutum ya yana da raunin tawakkali ga Allah, yana neman agaji a wurin wani ba Allah ba. Ko kuma mutum ya yana jin damuwa da baƙin ciki akan abin da ya kubce masa. Wani alheri ne ka nema, ka ɗaya rage ka samu, sai Allah ya kawar da shi, sai ka dawo ka yi ta damuwa, ka yi ta damuwa. Wannan yana nuna kai bai ka da Allah da abin da Allah ya tsara ba. Shi yasa za mu ga da yake Allah ta'ala yana tarbiyyar manzonsa da sahabbai, lokacin da aka yaƙin Uhud, sai Allah ta'ala ya ta lallashin sahabbai, ya ta saukar da ayoyi yana gwada masu cewa hikima ce ta Allah, yau gare ka zan gobe ga ɗan uwanka, wata rana samu, wata rana rashi, wata rana ni'ima, wata rana wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rasa ɗansa Ibrahim bai ma Allah raki ba. Akwai lokacin da kuma ya shiga gidan Sa'ad ibn Ubada, manzo Allah da ya tarar da yanayinsa ba ya da lafiya, sai da ya kuka ya hawaye, kai sai da ya kai ma ana ganin kamar ya ɗauki rai. Manzo Allah ya ce ya mutu ne, ya cika? Suka ce a manzo Allah bai cika ba. Sahabbai ma suka yi kuka. Ya ce musu kuna ji, Allah baya yin azaba da hawayen ido ko damuwar zuciya, amma yana yin azaba da wannan, sai kama harshensa, wato da abin da mutum yake furtawa, kuma yana yin rahama da wannan, cewa da abin da mutum yake furtawa. Shi sa lokacin da ɗansa ya rasu Ibrahim, manzo Allah cewa yi innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma wa la naqulu illa ma yurdi rabb wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Zuciya tana damuwa, ido na sakin hawaye, amma ba mu furta komai sai abin da Allah ya yarda. Lallai Ibrahim muna cikin damuwa da rashin, muna missing ɗinka ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan kalmomi idan damuwa ta zo ba laifi ba ne, ba illa ba ne ka ce ba ni da lafiya ko ka ce washi ko makamancin wannan, amma kar ka furta kalmar da za ta fusatar da Ubangiji. Shi yasa lokacin da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya shiga tsananin damuwa shekara da yawa, shekaru da yawa bai ga ɗansa Yusuf ba, yanzu aka je aka ce Binyamin ya tsaya, sannan babban su shi ba bai dawo ba, sai ce inna ma ashku basi wa huzni ila Allah, ina kai kukan damuwata da bakin ciki na ne zuwa ga Allah. Wa idza aradka musibatun wa idza aradka baliyatun fasbir laha sabra al-karim fa innahu bika arhamu, wa idza shakawta ila ibn adama hajatan innama tashku ar-rahima ila alladhi la yarhamu. In ka shiga damuwa ka kai ma wani ƙara, to ka kai ƙaran mai tausayin ka zuwa ga wanda bai tausayin ka. Da yawan wanda zaka koka ma matsalarka bai damu da ita ba, wani ma yana farin ciki a zuciyarsa da ta same ka, ya kana ganin ka koka masa. Wanda ya damu da ita ba abin da zai iya maka, domin abin da Allah ya kaddara ne. Yana cikin abin da ke nuna mutum bai yarda da Allah ba, ya riƙa nuna ma 'ya'yansa mata wariya, ya fifita 'ya'ya maza akan 'ya'ya mata. Wannan yana cikin manyan abubuwan da ke nuna mutum bai yarda da abin da Allah ya tsara ba. Ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi ke raba haifuwa, Ya ba wani 'ya'ya mata zalla, wani ya ba shi maza zalla, wani ya cakuɗa masa ya ba shi maza da mata, wani ya hana masa gaba ɗaya. Daga cikin abin da ke nuna in mutum bai yarda da Allah ba shine zai na da hikidi da damuwa da jin haushin Allah ya ba wani alheri. Allah ya ba wani mukami sai ka ji ciwo a ranka. Allah ya ba wani arziki sai ka ji damuwa. Kaga wata ɗaukaka ko wata ni'ima ko jin daɗi ga wani, ka rinka jin ciwo a zuciyarka, ko da baka furta da baki ba, ya nuna kai bai kai da Allah ba. To bale kuma kai masa hasada. Akwai bakin ciki hikidi da akwai bambancin hikidi da hasada. Hikidi shine kana jin damuwar ya samu, hasada ita ce kana fatan ya rasa. To duk wanda kai daga cikin su ya nuna baka yarda da Allah ba. Daga cikin abubuwan da ke nuna mutum bai yarda da Allah ba akwai yanki ƙauna. Sai kaga cewa kai Allah ba zai baka ba. Duk abin da Allah ya iya ba wani yana da ikon da zai baka. To in ka ɗauka cewa Allah ba zai baka ba, ka yanki ƙauna, to wannan ya nuna baka yarda da Allah ba. Akwai burin mutuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk halin da kuka shiga kar ku yi burin mutuwa. Idan aka ƙara maka ajali, salati guda in kai ɗaukaka ce gare ka, raka'a biyu in kai ɗaukaka ce gare ka, istighfari in kai daraja ce gare ka. To idan kaga mutum na burin mutuwa bai yarda da Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ya zama dole to ka ce ya Allah, idan mutuwa alheri ce gare ni ka kawo mini ita, idan kuma rayuwa ita ce alheri ka bar ni da rayuwa. Daga cikin abin da ke nuna rashin yarda da Allah shine ka ga mutum ya mai da roƙo sana'a. Saboda me? Saboda bai yarda da abin da Allah ya ɗiba masa ba, kuma bai yarda da ni'imar da Allah ya masa ta yana iya tashi ya nema da kansa ba. Sannan zagin ciwo, Annabi sallallahu alaihi ya hana a zagi masassara, ya hana a zagi yanayi, ya hana a zagi zamani. Saboda me? Saboda duk Allah ne yake kawo su, kuma yana da cikin yarda Allah yarda da su. Amma kamar yadda muka ce, abu biyu ba rashin yarda da Allah ba ne. Na farko, bayyana damuwa, kamar ka ce ba ni da lafiya. Haka kuma yin addu'a, roƙon Allah, wannan ba rashin yarda da Allah ba ne. Ya ku bayan Allah, yana da kyau mu riƙa dubin matsayin haƙuri da yardan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga hukuncin ubangijinsa, tun daga maraicinsa har zuwa lokacin annabtarsa da ambaliyan baƙiya a kansa. Mu duba manzo Allah shi kaɗai ƙashin ransa aka aiko shi ga dukkan duniya, kuma a haka da zuciya mai ƙarfi wadda take cike da yarda da Allah ya zabura zuwa abin da aka umarce shi. Gashi yana manzon Allah ma kafirai ne masa izgili akan talauci. Wani ma ya kama rigarsa ya duba datti ya ce yanzu wannan wai manzo Allah ne, ya bushe da dariya. Wani ya je zo ɗauku ƙazanta ya sa masa. Allah ya ba shi ‘ya'ya, amma duk ya karɓe su da rayuwarsa. ‘Ya'ya bakwai ya haifa, amma ɗaya bayan ɗaya guda shida shi ya rufe su da hannunsa. Ta ƙarshen an sanar da shi ɗan lokaci kaɗan ne tsakaninka da ita. Mu duba yadda ya wahala da da'awa, musamman a zamanin Makka, da yadda aka riƙa ƙuntata masa da takura masa da takura masa sahabbansa, har ya kai ma yana yawo yana neman ina masu agaza mashi, ya hijira ya bar Makka, ya je Ta'if. Suka yi masa aturin duwatsu, aka turo wawaye suka rinka jifarsa da shi da bawansa Zaid, yana gudu suna biyarsa kilomita 5. Aka masa rotse ga ka, jini yana zuba har sai da ya sauka ga kafafunsa, ya shiga tsakanin kafarsa da takalminsa, ɗaurin jini ya makale takalmin. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya samu wurin da zai hutawa, me yayi? Addu'a yayi. Yace Allahumma ashku ilaika ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، يا إله العالمين أنت رب العالمين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجحمني أو إلى قريب ملكته أمري؟ إن لم تكن غضبان علي فلست أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي، Lakal Utba hatta tarda wala haula wala quwwata illa bik. Manzo Allah ce Allah ina kai koken raunin ƙarfi na zuwa gare ka da ƙarancin dabarata da yadda na wofinta a gaban mutane, mutane suka mayar da ni abin rainawa. Ya ce Ubangiji zuwa gawa kama yadda al'amarina, na kusa mai wulaƙanta ni ko na nesa mai tozarta ni. Allah duk abin da ya faru idan ba fushi kake da ni ba bani da damuwa, amma fa Ubangiji na fi son samun lafiya. Wato wannan halin da yake ciki ba abin buƙata ba ne, walakin na afiyataka ya wasa'uli. Sannan ya yabe shi, sannan ya ce Ubangiji in dai abin da ka yi nan shine yarda ka na yarda, lakal Utba hatta tarda wala haula wala quwwata illa bik. To haka za mu ga a rayuwar manzo Allah duk da zazzaɓi yayi sai kaga yafi na sauran jama'a. Akwai lokacin da Sayyidina Umar yake tambayarsa ko ɗaya daga wani daga cikin sa makusantansa, ya ce manzo Allah kana zazzaɓi mai tsanani? Yace eh, ninki biyu nake zazzaɓi da na jama'a. Duk masassarar da ka san kana yi idan manzo Allah zai ta ninki biyu zai, wanda adalcin Ubangiji ne, saboda ladarsa ninki biyu ce. Ka duba ka suranta wani yanayi da manzo Allah ya shiga. An taɓa yau matarka ƙazafi? Matarka ta taɓa faɗa da maƙauta aka zage ta, aka ci mutunci da aka ce mata karuwa, ya kaji zafi a ranka? To wannan fa a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kwana 50 yana cikin damuwa akan an yi mai iyalinsa ƙazafi kafin Allah tabaraka ta'ala kuran yi wannan ya saukar da ayoyi wanda suka barantar da ita. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikawa, wahalar da ya ba ta wasa bace. Da kansa yake cewa inna lil mauti la sakarat, hakika mutuwa akwai wahala. Allahumma a'inni ala sakaratil maut, ya la ka taimake ni ka sauke mini wahalar mutuwa. Amma a wannan lokacin aka zo masa da zaɓi, Jibril ya ce masa lokaci yayi, amma in kana so za a ƙara maka. Ya ce ila rafiqil a'la, a'a na zaɓi abokai na sama, na zaɓi wurin Allah. A haka Allah tabaraka ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ya kai ɗan uwa mumini, kasancewa yarda da Allah na cikin manyan ayyukan zukata, kuma yarda da Allah shine matsayin jihadi ga zuciya akan ayyukan gabbai. Duk zunuban da aka fara yi ma Allah a tarihin duniya suna da alaƙa ne da rashin yarda da Allah ko yarda da abin da Allah ya kawo. Misali, da shaiɗan ya yarda da matsayin da Allah ya aje shi, ya ma annabi Adam sujuda sadda aka ce yayi, duk da halin da ake ciki da ba shi ne ba, ko ba haka ba? Saboda ka babu bala'i yarda da Allah. Mutumin da yake da matar aure sannan ko duk da aka je ya zina, me ya jawo masa? Saboda bai yarda da abin da Allah ya aje masa a matsayin halaliyarsa ba, wani abu da bai yake nema. So babu abin da adda daraja da matsayi ga rayuwarmu kamar ya zama yarda da Allah ko yarda da abin da ya keɓe mana da wanda ya iyakance mana. Don haka ya kai ɗan uwa musulmi, ka zama mai godiya ga Allah a kowane yanayi ka samu kanka, mai haƙuri akan duk abin da ba haka ka so shi ba, domin waɗannan biyun su ne fuka-fukan mumini wanda yake tafiya da su. Ita kuma jarrabawa ba gare ka aka fara ba, kuma ɗaukakar matsayi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna izamal jaza'i ma izamil bala, girman wahala yana tare da girman lada. Wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu, idan Allah na son mutane sai ya jarabce su. Fama radiya falahu rida wa man sakhita falahu sukht. Wanda ya yarda da Allah sai Allah ya yarda da shi, wanda ya fushi da Allah sai Allah ya fushi da shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda suka fi kowa shan wahala da shiga jarrabawa su ne annabawa. Sai ce summa salihun summa al-amsal fal amsal. Zaka jarrabawa matsayinka take nuna a wurin Allah na daraja, ba tana nuna Allah baya son ka ba ne. Ya Allah ka ba mu yardarka, ka ba mu iko yarda da kai, ka sa mu cikin yardarka. Ya Allah a cikin kowane yanayi ka sa mu yarda da abin da ka tsara mana, abin da ka zaba mana ya zama shine yardarka. Ya Allah mu bayanka ne masu rauni, ba mu da sani kai kake da shi, Ba mu da iko, kai kake da shi. Ya Allah, a cikin saninka da ikonka, ka zaɓa mana duk abin da ke alheri ne ga rayuwarmu, ga lamuranmu na ƙashin kanmu, da na iyalanmu, da na sana'o'inmu, da na ayyukanmu, da na jagorancin ƙasarmu. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai abin da ka shata mana. Ubangiji, kai mana dace da abin da zai kama mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da neman rayuwa da ɗaukakar addininka. Ya Allah, duk abin da za mu yi da na sani a kansa, Allah ka jefa mu a cikinsa. Ya Allah, ka zamo gatanmu. Ya Allah, ka jibinci al'amarinmu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Qumu ila salatikum yarhamukum ar-rahmanur rahim.